Har yanzu magoya bayan tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ba su daina shirye-shirye na dakon tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar don ya faɗo fagen siyasa ta 2023, inda suke bayyana cewa lallai sun yi wa'annan ƙungiyoyi ne domin dafa wa tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar. Irin wa'annan ƙungiyoyi sun yunƙura ne ka'in da na'in da niyyar sharewa al'ummar ƙasar nan hawaye kan cewa tsohon mataimakin shugaban ƙasa ne kaɗai ya dace da ƙasar, idan aka yi la'akari da kyautatuwan alherin da ya sa a gaba wajen taimakawa al'ummar wannan ƙasa baki ɗaya, musamman ma jiharsa ta aihuwa. Hakan ne ma ya tilasta musu mara wa tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ɗin baya ta hanyar shiga kafafen watsa labarai da hanyoyin sada zumunta, kana da waƙe-waƙe da za su taimaka wa siyasar tsohon mataimakin shugaban ƙasan armashi. Su dai wayannan matasa sun ci gaba da bayyana ra'ayinsu ne dangane da yadda suke cewa sun fito ka'in da na'in ne don su ga cewa sun haɗa ƙarfi da ƙarfe domin su taimaki tsohon mataimakin shugaban ƙasar a fagen siyasa mai zuwa. Kuma shi yasa ma suke kira ga sauran 'yan uwansu matasa kan cewa za su iya dafa wannan tafiya baya, domin alama ce da ake ganin cewa tsohon mataimakin shugaban ƙasa ne kaɗai zai iya ciro ƙasar nan daga cikin halin ni'yasu da take ciki. Shi yasa ma suka yi wannan zama a katafaren masaukin baƙi da ke Yola, fadar jihar Adamawa, wato Meridian Hotel da ke daura da gidajen 'yan sanda da ke nan Yola. Sun yi zama a wannan rana domin fahimtar juna saboda tinkarar siyasar tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar gadan-gadan. Don haka ne ma ya sa suka haɗu a wannan wuri domin su ga junansu, kana su ƙara wa juna kuma ƙarfin gwiwa domin ci gaba da fafutuka na farfaɗo da siyasar tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar da ma ƙasa baki ɗaya. Shugaban ƙungiyar ya ku tabbatar mana da zantuttuka kamar haka.
Muna ƙoƙari ne yadda za a yi mu gyara kurakuran da wasu ƙungiyoyi a baya suka yi, saboda an yi ƙungiyoyi da dama a ƙarƙashin Wazirin Adamawa, saboda duka dai manufan guda ɗaya ne, ana ƙaunar Waziri, ana son Waziri. To amma akwai irin kurakurai da wasu ƙungiyoyi da yawa sun tafka a baya. So ƙoƙarinmu shine ya za a yi mutanen da suka ji wa'annan kurakuran da ƙungiyoyi suka tafka a baya, ya za a yi mu ganar da su cewa wa'annan kurakurai ne wanda aka tafka a baya, ga manufar Waziri in Allah ya bashi ƙasar nan. Sannan kuma wannan yadda za mu yi ta wannan ƙungiya shine zai nuna wa al'umma cewa Waziri lallai an shirya cewa za a karɓi wannan ƙasar insha Allah.
Haka ma shugabar mata ta wannan ƙungiya ta ku tofa albarkacin bakinta kamar haka.
Mun fara dai taron nan ne, abin da ya sa mun fara taron nan domin mun ga kamar Atiku mutumi ne da mutumin kirki, kuma mutumi ne da ya kamata, ya cancanta mu fito mu yi shi 100%, wanda dai ba sai ma an gaya za mu mai da hankali a kai yana da yawa. Akwai ɗaya, muna so mu nuna mutane cewa samu Najeriya kamar Atiku, kuma Allah da mu za mu shiga lungu-lungu, duk inda ya kamata mu shiga, mu je mu gaya wa al'umma cewa wannan shine candidate da ya kamata mu zaɓe shi a 2023 upcoming election, in Allah ya kai mu rai lafiya. Kuma za mu yi a social media, muna nan, za mu shiga gida-gida, in ya kama tafiya-tafiya, gari-gari, za mu je nuna mutane cewa ga wannan ne best candidate ma Najeriya gaba. Gaskiya kiran da zan yi shine siyasa ba na maza bane kaɗai. Mata 'yan uwana da suna zaune a gida suna kamar siyasa ba shi da kyau. Zan kira su kowa da kowa ya shirya. In Allah ya kai mu rai da lafiya 2023, mu fito da kanmu da kwarkwatanmu, mu zo mu yi abin da ya kamata.
Babban abin jira a gani shine su wa da wa za su fito domin tallafawa irin wannan ƙungiya da take muradin ganin tsohon mataimakin shugaban ƙasa ya kasance a gadon mulki. Lokaci ne kawai zai iya tabbatar da hakan. Ƙarshen rahoton kenan. Aliyu Umar Dubeli, labaran Rahama TV, daga nan Yola.